Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa sahabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai wanda ya sake haɗa mu a wannan rana ta Asabar domin ci gaba da karatu a littafi na Kitabul Kaba'ir wanda aka saba. In ba a manta ba, Malam Abdullahi Abubakar Aliyu shi ke karantar da mu wannan littafi. To yana ɗaukan darasi guda biyu, ya yi ranar Juma'a ya kuma yi ranar Asabar. To da shike Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da malamai da dama, to sai muka ce to bari shi ya ɗauki kwana ɗaya kamar yadda dukkan malamai suke ɗaukan kwana ɗaya. Muka roƙi babban malami namu wannan, Sheikh Murtala Nasir Alƙadi, ya dinga zuwa shi kuma ya ba da nashi gudunmawa a wannan masallaci mai albarka. Duk da yana aikin alƙalantan bai fasa ba, sa'annan kuma yana da masallaci yana kuma karantarwa, amma wannan bai hana a yi ta'awun. Allah maɗaukin sarki yana cewa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kuma a kullum akan nemi sababbin fuska domin a samu canji. Alhamdulillahi. Ranar Laraba kuma kamar yadda aka gani, Malam Muhammad Awal Murshid ya dinga ɗaukan mu karatun Alƙur'ani mai girma, domin halka da ake yi ta karatun Alƙur'ani ba kowa yake zuwa yake halarta ba, amma wannan idan aka yi to duk wanda yake nan zai ci gaba da amfana da ƙa'idojin karatu na Alƙur'ani. Ba mutumin da zai ce shi ya wuce ya zauna ya karanci Alƙur'ani mai girma ko ya koye shi. Kullum mutum koyo yake yi, kullum kake ƙara zurfi a cikin karatun Alƙur'ani, kake ƙara fahimtarsa. Saboda haka duk ranar Laraba zai ci gaba da zuwa yana koyar da mu wannan. Shi kuma malam alƙali duk ranar Asabar zai zo ya ci gaba da koyar da mu littafin Alkaba'ir har a gama shi, sannan a ga wanda littafi ya kamata a ci gaba da shi. Malam Abubakar Shehu yana karantar da mu Fatahul Majid duk ranar Alhamis, zai ci gaba da wannan littafi. Ina karantar da Alfata Annawaya duk ranar Talata. In Allah ya sa bana nan, Malam wane ne? Malam Umar Usama, alhamdulillahi, yana zuwa yana karantarwa. Saboda haka za mu ci gaba da wannan tsarin bi iznillahi ta'ala. Muna son duk wani tsari ma ya kasance idan malamin baya nan ya zama akwai wanda zai karantar. Shi ma alƙalin duran da baya nan, Malam Abdullahi zai ci gaba da karantarwa. In yayi tafiya ba za mu bar wurin haka ba, Malam Abdullahi zai karantar insha Allah ta'ala. Ya zo da fensir ɗin shi, idan aka faɗi wani abu mai mahimmanci wanda shike bai cikin littafin, sai mutum ya rubuta shi a gefe don ya amfana. Amma idan ya zama littafi a masallaci, an gama a tattara a zuwa ajiye shi, ka tafi kanka fanko ba komai, ba za ka ba ka da inda za ka yi nazari, ba ka da komai. Musamman wannan littafin da ake karanta mana da Minhajul Muslim da ake karanta mana, wanda yake littattafai ne masu mahimmanci ƙwarai da gaske, wanda shugaban malamai yake karanta mana, Malam Nasir Khidir, littafin Risala wanda ke Samar Dani, hukunce-hukunce ne a cikin shi masu ɗimbin yawa. Kuma kun lura yana karatun a cikin nutsuwa da hankali. Shi ma ya kamata a ce mutum ya mallaki nashi, in ya zo yana rubuta. Wannan shine asalin ɗalibin ilimi wanda ya zo wucewa. Amfanin waɗannan shine mutumin da ya zo wucewa ko ya sauka a kusa da hotel, kusa da masallaci, ya zo sallar magariba zai zauna ya saurari karatu, kuma bai san me ake ba, sai ga ana yi, to sai a ɗauko sai a bashi. Wannan shine amfanin wannan. Amma wanda yake gari sai littattafan duk da ake yi ya zama nashi ne, ya ajiye shi a gida yana yi, yana rubuta ɗan wasu abubuwa da ake rubutawa ake faɗa a jiki. Ko da wata rana ko ya mutu wani ya zo ya karanta kuma yana da ladan wannan abin. To da yake ba wa'azi ba ne ba kuma bayani nake akan wannan ba, kan na cinye wa malam lokaci. Da fatan Malam zai fara. Allah ya sa albarka a cikin wannan karatu da za a yi, Allah ya sa kuma mu fahimta kuma mu aiki da abin da ke ciki. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Ba tare da wata shimfiɗa ko muƙaddima ba, ba baya za mu koma ba, za mu ɗora daga inda malaminmu Malam Abdullahi ya tsaya a cikin Kitabul Kaba'ir, Alkabiratu Sadisa wa Thalathun, kabira ta 36, adamu tanazzuhi min albauli wa huwa shi'arun nasara. In an ga wurin, ina fata an ga wurin, kabira ta 36. Insha Allah kai tsaye za mu ɗora ba tare da wani tsayawa ba. Wannan littafi na Alkaba'ir, wanda ya tattaro kaba'ir guda 70 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta, a al'imamu Zahabi Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad, wanda Allah ya mai rasuwa a shekara ta 748 bayan hijira, kwatankwacin a shekaru 700 shekara 5 ne babu da rasuwan wannan malami, shekara 695 da rasuwan al'imamu Zahabi. Wannan littafi nashi Allah ya fito mana da shi tun lokacin wani mashahurin malami da ake kira da suna Muhammad Abdulrazzaq Hamza, ɗaya daga cikin manyan malaman da suke karantarwa a masallacin Madina. Shi ya fito da wannan littafin fili, aka buga shi a ƙarnin da ya gabata, aka fara karantar da shi a cikin al'umma. Wannan kabira ta 36 ɗaya ne daga cikin manya-manyan laifuffuka wanda a nassi na Alƙur'ani ya nuna mana mu kiyayi wannan laifi. Hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi nuni akan haka. Adamu tanazzuhi min albaul, wato rashin kiyayen fitsari, wa huwa shi'arun nasara, wannan alama ce ta nasara, mutum ya fitsari ya mai da wando ba tare da ya wanke najasa ba. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce a cikin Suratul Muddathir, farkon sura, aya ta 4, Allah ya ce: wa thiyabaka fatahhir. Allah ya ce: ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Allah ya ce tufafinka ka tsarkake shi daga najasa. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da shi da mahaifin shi, qala, ya ce marar nabi, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai wuce a cikin makabarta. Yana tafiya a cikin makabartar Baki'a ta nan wajen masallacin Madina, bi kabaraini, sai ya wuce wa'yansu kaburbura guda biyu. Faƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai: innahuma la yu'azzabani. Annabi ya ce lalle mutane biyu da suke cikin wa'annan kaburbura guda biyu, Annabi ya ce wallahi azaba ake musu. Subhanallah. Annabi ya ce wallahi innahuma la lamul qasam, ya ce la yu'azzabani, wallahi azaba ake musu. Abubuwa guda biyu da zaka kula game da wannan magana mai tsauri matuƙa gaya. Abu na farko dai, wa'annan mutane da Annabi ya ce lalle azaba ake musu, musulmai ne fa. Shi yasa har Annabi ya ba su kula, ya nuna damuwa da ana musu azaba, har yi magana a kai domin ya ayyana laifin da suka yi kuma ya nema musu ceto a sassauta musu. Abu na farko, musulmai ne fa. Sannan abu na biyu kuma, duk wani musulmin da ya mutu tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ba sai an shaida maka ba, sahabi ne fa. Wayannan abubuwa guda biyu ku kula da su. Hadisin da ya ce innahuma la yu'azzabani, na farko musulmai ne, na biyu kuma sahabbai ne. Ya ce lalle ana azabtar da wayannan mutane guda biyu, wa ma yu'azzabani fi kabir. Abinda ake azabtar da su ba wani abu ba ne mai wahalan kiyayewa, ba wani abu ba ne wanda sai ka wahala kafin ka guje shi. Shine ma'anan wa ma yu'azzabani fi kabir. Ba ana nufin ba ana musu azaba ba ne akan babban laifi, a'a, laifin babba ne, shi yasa ma malam ya kawo cikin Kitabul Kaba'ir. Amma ana nufin wa ma yu'azzabani fi kabir, abin da ake musu azaba ba wani laifi ba ne ko wani aiki ne wanda ka kiyaye kanka daga gare shi, ka nisance shi zai wahal da kai, abu ne mai sauƙin kiyayewa. Ama ahaduhuma fakana yamshi bin namima, amma ɗaya daga cikinsu sana'ar shi yawo da zance, ya ɗauki maganan wannan ya kai wa wannan, ya ɗauna wannan ya kai wa wannan. Wannan annamima tana ɗaya daga cikin kaba'ira wanda al'imamu Zahabi ɗin ya kawo, kuma na san cewa malam ya riga ya yi magananta a baya. Ita ce, na'am, za ta zo a nan gaba, kabira ta 43, shine alkabiratu thalitha wal arba'una annamam. Don haka ba za mu ce komai ba akan wannan laifi na annamimanci. Ma'anan dai annamimanci, mutumin da yake ɗaukar labarin mutane ya haɗa wannan da wancan. Idan mun zo kan kabira ta 43, shine wannan hadisi zaka ga malam ya ƙara maimaita shi. Abin da ya shafe mu a nan wurin shine magana ta biyu, ya ce wa ammal akar, amma kabari na biyu, kabarin wani mutum ne, fakana la yastabri'u min al-bauli, ya kasance ba yi kuɓutar da kanshi daga fitsari. Ai al-imamu Zahabi ya ce la ya taharrazu minhu, baya kiyayen fitsari, baya kiyayen fitsari ta hanyoyi da dama, wanda malaman fiƙihu sun nuna mana a cikin babin adabu qada'il haja, yadda za a yi a kiyayi fitsari, a kiyayi najasa. A cikin littafin Iziya da akwai babi mai suna babu adabi qada'il haja, ya wa amma adabu qada'il haja fa 14, amma ladubban biyan buƙata kama ruwa guda 14 ne. Malam diye bayani a cikin littafin Iziya, malaman fiqihu sun karantar da mu. Daga cikin ladubban da wannan mutumi baya kiyayewa wurin fitsari, ai mai Iziya ya kawo wa an yajtaniba almawdi'a sulba, ya ce in mutum zai yi fitsari ya kiyayi wuri mai tsauri, wanda Bahaushe yake cewa faƙo. Kaji Bahaushe ya ce mugunta, ai fitsarin faƙo ne. Me ake nufi da fitsarin faƙo? Inda in ka je kana tsalla fitsarin, in ya daka sai ya dawo maka. To shine Bahaushe ke cewa mugunta fitsarin faƙo. Idan ka tsilla shi ma ya tsillo mata. Don haka duk wanda kai wa mugunta kanka fa kaiwa, kana yi ne kanka take dawowa. To daga cikin ladubban da mai Iziya ya kawo shine a kiyayi faƙo a wurin fitsari. Daga cikin ladubban da ya kawo, mutum kada ya fara yin buƙatar shi har sai ya durƙusa zuwa ƙasa. Daga ciki mutum ya yi istibra'i, kamar yadda ya zo a wannan hadisin, la yastabri'u min al-bauli, baya kuɓutar da kanshi daga fitsari. Idan ya gama ya yi istibra'i a hankali, kamar yadda Dan Fodiyo, Allah ya ji kanshi, ya kawo cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, nan cikin babun a bid'al mustahadasa fi babi qada'il haja, yayi magana akan in mutum ya fitsari, idan ya tashi zai tatsa al'aurar shi a hankali ya karkaɗe ya tsarki. Dan Fodiyo, Allah ya ji kanshi, yake cewa kada mutum ya matsa da ƙarfi wurin tatsewa ɗin, domin idan ya matsa, Shehu ya ce ita al'aura kaman hantsa take, idan aka dame ta da tatsa kuma sai ta daina riƙewa, sai ta dinga ɗiga. To duka wa'annan abubuwa hadisi ne gashi kalma ɗaya, wa amma al'akharu fa kana la yastabri'u min al-bawli.
Amma garin na fassara hadisin sai na kawo can ga Iziya, can ga Ihya'us Sunna, ga maganganun malamai da suka yi yadda za mu kiyayi saba wa wannan hadisi. Mukharrajun fi sahihaini, malam ya ce wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, yana cikin hadisan da malamai ke cewa rawahu saba'a, wato Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, duk sun rawaici wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istanzihu min al-bauli. Annabi ya ce ku tsabtace kanku daga fitsari, ku tsabtace kanku daga fitsari. Fa inna ammata azabil qabri minhu, domin yawancin azabar kabari daga wannan matsala ce ta fitsari. Yawanci mutane sun fi fadawa azabar kabari sanadiyan wannan matsala ta fitsari. Yadda mutum zai je ya saki jiki ya yi fitsari a faƙo, a irin wuraren fitsarinmu na yanzu na zamani wanda yawanci tangaran ne, mutum zai yi zai dawo mai. Wani hakan nan zai zo yana yi yana dawo mai, wani kuma zai yi ya gama bai riga ya yi tsarki yadda ya kamata ba, in ya miƙe fitsarin ya zubo sauran da ya rage. Duk waɗannan abubuwa ne da ya zama wajibi mutum ya kiyaye, domin yawancin azaban kabari daga wannan fitsari da mutum yake sakaci da shi ya je ya ci gaba da yin ibada. Rawahu Daraqutni, wannan hadisi al-Imam Daraqutni ya ruwaita daga Abi Huraira, al-Imam Tabarani da al-Imam Bazzar da al-Imam Hakim duk sun ruwaici wannan hadisi daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, kuma hadisi ne wanda yake da madogara ingantatta. Summa inna man lam yataharraz min al-bawl fi badanihi wa thiyabihi fa salatuhu ghairu maqbulatin. Al-Imam Zahabi ya ce wanda bai kiyaye fitsari ba a jikin shi da tufafin shi, to sallar shi ba karɓaɓɓiya ba ce, domin tsarki yana daga cikin sharuɗa na sallah. Sharuɗan ingancin sallah guda 10 ne. Al'imamu Alƙarafi a cikin littafin shi Az-Zakhira ya kawo sharuɗan shuruɗu sihhati salati, ya kawo guda 10. Daga cikin shuruɗu sihhati salati ya kawo at-taharatu min al-hadathi wa at-taharatu min al-khabathi. Duk malaman da suka kawo sharuɗan ingancin sallah sun kawo wa'annan guda biyu ɗin. Mutum ya tabbatar ya yi fitsari ya gama fitsarin kafin ya sa tufafi, ya yi tsarki ya gama, wannan ya samu taharatul hadasi kenan. Kuma ya tabbatar fitsarin nan da najasa ba su taɓa tufafin shi ba, nan kuma ya samu taharatul khabasi kenan. Wa'annan sharuɗa guda biyu daga cikin sharuɗa 10 na sharuɗan sallah duk sun shigo cikin wannan babi. Warawal Hafiz Abu Nu'aym fil Hilya, al-Imam al-Hafiz Abu Nu'aym al-Asbahani ya ruwaita a cikin babban littafin shi na tarihi na wa'azi mai suna Hilyatul Auliya. A wannan littafi ya ruwaita an Shufai ibn Mati' al-Asbahi, daga Shufai ibn Mati' al-Asbahi an Rasulillah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce wannan sahabi Shufai da fatahan da domman shinun kenan, da a fatahan fa'un da kuma madda ya'un ƙarshe, al-musaggar kenan, ba shafiyun ba, Shufayyun musaggar, haka ake karanta sunan wannan sahabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'atun yu'zuna ahlan nari ala ma bihim min al'adha. Mutane huɗu suna cutar da 'yan wuta ƙari akan cutar da 'yan wuta suke ciki. Dama 'yan wuta can a cikin tsanani da bala'i suke. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai mutane huɗu suna ƙara wa 'yan wuta cuta. Yas'auna ma bainal hamimi wal jahim. Wa'annan mutane suna kai komo tsakanin alhamim, yusqawna min ma'in hamim, daga wannan ruwa na zafi na ciwo na 'yan wuta, wal jahim, da kuma zafin wuta na jahannama. Wa yad'una bil waili, Suna ta cewa kaico bone, suna ta kwala ihu na azaban da suke ciki, wasubur ay wal halak, da halaka. Wa yaqulu ahlun nari li ba'dihim al ba'd, yan wuta ma akan suna hira tsakanin junansu, su kansu yan wuta. Ma balu ha'ula'i qad azuna ala ma bina min al adha. Yan wuta na cewa me yake damun wa'annan mutane, suna cutar da mu duk da cutar da muke ciki, in ji yan wuta. Ƙala ya ce wa'annan mutane guda huɗu, farajulun a mughlaqun alaihi tabutun min jamrin, wa rajulun yajurru am'a'ahu, wa rajulun yasilu famuhu qaihan wa daman, wa rajulun ya'kulu lahmahu. Mutane hudun kenan. Na farko, farajulun mughlaqun alaihi tabutun min jamrin. Wa'annan mutane guda huɗu, na farko an sanya shi a akwati na garwashin wuta an kulle shi. Na biyu, wato a cikin fa jahannama yake, a cikin jahannama ma aka yi mai wata jahannama aka kulle shi a ciki. Na biyu, wa rajulun yajurru am'a'ahu, mutumin da ya sha wuta ya ƙone har cikin nashi ya fashe, yana yawo da hanjin cikin shi yana jan ƙasa. Wa rajulun yasilu famuhu qaihan wa daman. Na uku, saboda azabar da ake mai bakin shi yana ta zubar da dagwalo na ciwo da kuma jini. Wa rajulun ya'kulu lahmahu, da mutumin da yana shan azaban wuta kuma yana sa haƙorin shi yana cizgan naman jikin shi da kanshi yana ci. Wa'annan mutane da ake musu azaba su hudun nan sun addabi 'yan wuta. Kowane ɗaya daga cikinsu me yayi ake mai wannan azaban? Da wanda aka yi mai wata, aka kera mai jahannama a cikin jahannama, aka yi mai akwatin garwashi aka sa shi a ciki aka kulle, da mutumin da ke jan hanjin cikin, cikin ya fashe, da mutumin da bakin shi ke kwararar da dagwalon ciwo da kuma jini, da mutumin da yake cizgan naman jikin shi da kanshi yana ci. Wa'annan mutane guda huɗu me suka yi haka? Fayuqalu, qala fayuqalu li sahibi tabut, sai a cewa wanda yake cikin akwatin garwashi, ma balul abad, ce kai ko wannan wanda Allah ya nesa da kai daga rahama, me ya same ka, me kai? Qad azana ala ma bina min al'adha, ya cutar da mu akan abun da muke ciki, in ji 'yan wuta, abun da suke ciki na cuta. Fa yaqulu, sai wannan dan wuta ya ce, innal ab'ad, shi ma kanshi ya kira kanshi da suna al ab'ad, shi kanshi ya yadda lalle Allah ya nesanta shi daga rahamar shi. Ya ce lalle shi mata wa fi unuqihi amwalun nasi, la haula wala quwwata illa billah. Ya ce shi abin da ya sa Allah ya mai akwatin garwashi ya sa shi a ciki ya kulle, ya mutu ne da akwai dukiyoyin mutane da ya ci, bai fansha kanshi tun daga duniya ba da waɗannan dukiyoyi na mutane. Ya ci kuɗin wance, ya yaudari wancan, ya ha'inci wancan, wancan ya ba shi amana, ya zo ya ce ba ni, ya ce ƙarfi ya ci, ka kai ni inda za ka kai ni. Muna yawan jin wannan. Sai ka ga an zo shari'a gabanka, wani ya kawo ƙara ya ce wane yana ina bin shi bashi, na ce ya biya ni, ya ce ka kai ni duk inda za ka kai ni. Ana yin haka. To yan irin ka kai ni inda za ka kai ni ɗin nan, to bai san ya kai kan shi ba, ya kai kan cikin akwati na wutan jahannama, akwatin garwashi a cikin wutan jahannama. Kai kakka kai shi, shi ya riga ya kai kan shi. Yana cewa ne ka kai ni inda za ka kai ni, ya riga ya kai kan shi. Har ka ji Bahaushe yana cewa ai ya ci dubu sai ceto. Ba ceto a kan shi ba, wannan ba ceton da za a yi mai. Ceto ka ci haƙƙin mutane ka ce ka ci dubu kuma sai ceto? A'a, haƙƙin nan sai Allah ya ɓamɓare shi, sai ya ba mutane. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Allah ba mai zaluntan bayi ba ne. Wannan mutum na farko kenan, ya mutu da akwai dukiyan mutane a wuyan shi, wanda shi yana ganin kawai ya riga ya ci dubu, shi fa sai ceto. Ya riga ya ci dubu, yana gani sai dai ya samu mutum ɗaya, biyu, uku ya biya musu kuɗin umra su je su roƙa Allah ya gafarta ne.
Amma shi dai kawai ya riga ya yi gaba kawai, yana ganin cewa shi shi kenan. Wata shekara muna makaranta, sai muke hira da ɗalibai 'yan Najeriya haka, sai ake magana akan kai mutane ba sa tsoron Allah, yanzu mutane haram suke bi da gudu. Sai wani ya ce kai ina, aihin nan Najeriya da dai muka baro ta dai da ne ake bin haram. Ya ce ai yanzu haram an riga an yi mata fence, an ma kama ta, kawai cinta ake yi, sai dai kawai ai da ne neman a'a an mata fence ta kamu ma. In kaga wanda bai ci ba wallahi tsoron Allah yake. In kaga wanda ai ba sai ka bi ta ba, an ma kama ta. Ƙarancin amana ya yi yawa, wanda wannan yana daga cikin siffofin mutane biyar 'yan wuta. Ku yi haƙuri, zan ɗan dinga ɗan kawo wa'azi, don shi Kitabul Kaba'ir littafi ne na Kitabul Riqaq, littafi ne na wa'azi da sanyaya zuciya da sanya mutum ya tuna da Allah, ya nadama, ya koma ga Allah, ya wa'astu. Duk wanda ake karanta Kitabul Kaba'ir, ana karanta Riyadus Salihin a gaban shi, zuciyar shi bata raurawa, ya tsorata, ya yi tunanin komawa ga Allah, ya tattara kayan kolin shi, tafiya fa ake yi. To karatun littafin nan a gaban shi bai da wani fa'ida, don Kitabun Riƙaƙi ne. Al'imamu Muslim ya ruwaita a hadisin Iyad ibn Himar al-Mujashi'i a cikin wannan littafi na Sahihi Muslim, ɓangare ne musamman Kitabul Jannati wan Nar, ɓangaren da aka yi magana akan aljanna da wuta. In kana so ka ga wuta, ka ga aljanna, ka san 'yan wuta da aljanna, ka koma wannan ɓangare a Sahihi Muslim. A ciki sai yi magana kan babi, babu as-sifatin lati yu'rafu biha ahlul jannati wan nar fi dunya, siffofin da tun a duniya zaka san wannan dan wuta ne, wannan dan aljanna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahlul jannati thalatha, yan aljanna mutum uku ne yan aljanna. Ma'ana duk wanda yake da siffa ɗaya cikin ukun nan dan aljanna ne. Ba ita muke magana ba, ba zan kawo ta ba. Ya ce wa ahalun nari khamsa, yan wuta su kuma mutum biyar ne yan wuta. Wanda yake da siffa ɗaya daga cikin waɗannan biyar ɗin ɗan wuta ne da satifiket ɗin shi tun daga aljanna, tun daga duniya. Shi yasa al'imamun Nawawi ya ce siffofin da ake gane ɗan wuta da ɗan aljanna tun a duniya. Daga cikin siffofin nan biyar, su ma ba zan kawo su duka ba dan ba shi nake yi ba. A cikin siffofin ya ce wal kha'inu alladhi la yakhfa lahu tama'un wa in daqqa illa khanahu. Daga cikin 'yan wuta ga wata siffa, ya ce mutumin da yake maha'inci ne, la yakhfa lahu tama'un, babu shi kwaɗayin shi bai ɓuya. Duk wani abin da ya gani na kwaɗayin duniya yadda zai samu kawai ya ha'inci wani, ya ce haba ai ya haushi, ai ya haushi. Wa in dakka ko kaɗan ne, illa khanahu, face sai ya ha'inci mutum. Damar mutum kawai yake nema, yana neman damar shi ne. Wanda a yanzu a rayuwa ta kai lokacin da mun wayi gari kuma kawai ana neman daman juna ne. Shi hadisin yana maganan wannan yana neman daman wannan, siffa ce ta ɗan wuta. Mun kai lokacin da mutane na neman daman junansu, kowa yana tunanin yaya za a yi kawai shi ya haya ɗayan kawai. Za ka yi ta ganin abun ban mamaki a rayuwarmu, Allah ya sawaƙe. To wannan shine mutum na farko wanda yake ya mutu akwai haƙoƙin mutane a kai, wanda yake ganin shi irin he is so smart ɗin nan da ake cewa, irin wai shi ai he is smart, yana da irin wayo ɗin nan, don haka ya san yadda zai kawai ya ci kuɗinka, ai ba za ka gane ba, yana da wayo. To wayan nan nashi ga inda ya kai shi, zai tsinci kanshi a cikin jahannaman jahannama. Za a yi mai akwati na musamman a sanya shi a ciki, akwatin garwashi a kuma cikin wutan jahannama, wal iyadu billah. To mutum na biyu, thumma yuqalu lilladhi yajurru am'a'ahu, sai a tambayi wanda yake jan kayan cikin shi, ma balul ab'ad, sai a ce kai kuma wanda Allah ya nesa da kai daga rahama, kai kuma me naka? Kad adana alama bina min al'adha, yan wuta ce azabar da suke ciki wannan ya ƙara musu azaba.
Fa yaqulu, sai ya ce innal ab'ada kana la yubali aina asaba al-bawla minhu wa la yaghsiluhu. Ya kira kan shi ma kan shi ya san Allah ya nesantar da rahama daga gare shi, ya ce ai shi bai damuwa, duk inda fitsari ya taba a jikin shi bai damu ba kuma bai wankewa, kawai zai je ya tsalla fitsari sha kawai shi kenan, kawai ya fito ya wuce. Wandan shi fitsari ya taɓa, rigan shi fitsari ya taɓa, hakan nan zai tashi ya je ya tafi kuma ya dawo ya ci gaba da ibada, ya abin da ya ga dama. Ranar lahira zai tsinci kanshi a cikin wutan jahannama, za a ƙona shi, cikin shi ya kumbura ya fashe, yana tafe yana jan hanjin cikin shi yana ihu, ya matsa wa 'yan wuta. 'Yan wutan su kansu ya hana su sakewa, wanda dama can ba a sake suke ba fa. Sai mutum na uku, sun bai yuqalu lilladhi yasilu famuhu qaihan wa daman, sai a cewa wanda to shi kuma wancan da yake ta kwararar da dagwalan kazanta da jini daga bakin shi, shi kuma fa ma balul ab'ad, a ce shi kuma wannan da Allah ya nesa da shi daga rahama, shi kuma fa qad adana ala ma bina min al adha, ya cutar da mu akan azabar da yan wutan suke ciki. Fa yaqulu, sai ya ce innal ab'ada, shi ma ya yadda Allah ya nesa da shi, kana yanzuru kulli kalimatin qabihatin fayastalidhuha, shi kuma kaman kuda yake, in ka sa turaren duk duniyan nan ba zai bi ka ba, yana nan yana jira ya ji wari da ƙazanta. To shi haka yake, yana neman labari mara daɗi, kalma mummuna, shi wannan abun ke burge shi. Zai sami ka ce kai wai baka ji labarin wane ya faɗa kwata ba? Ce haba ai rabu da shi, ai dama ganin shi kawai muke, mu mun san lokacin shi na nan tafe ne. To kai baka ji labarin wane sun yi faɗa da wane ba? A kai baka ji labarin an kori wane wurin aiki ba? Baka ji labarin wane ya gulman wane ba? Baka ji labarin wane ya ci mutuncin wane ba? Shi harkar shi kenan. Ya ji wani yewa wani abu ko wani ya fada wani hatsari, ya ce ai dama kallon shi muke yi, mun san lokacin zai zo. To ya san gaibi ne, shi aikin shi kenan, yana jin daɗi dai ya ji an ce dai wani ya shiga damuwa. To daga ya tashi yana gamuwa da wani, Allah sarki abokinka wani ai yana cikin matsala, shi na shi kenan. Wato da akwai irin wa'annan mutanen. Shi yasa wani daga cikin sahabbai a lokacin da ya musulunta, da akwai wani mutum a ainihin garin Makka, irin masu wannan halin ne, masu gulman tsiya. Yana musulunta sai ya je ya samu wannan mutumin, ya je ya sallama gidan shi, ya fito ya ce to na zo ne in faɗa maka na musulunta. Rediyo mai jini kenan, zai karaɗa maka gabaki ɗaya la ilaha illallah, kun ji wane wane fa ya musulunta duk inda ya bi. Irin mutanen nan ne da aka yi a da, mun taso iyayenmu suna faɗa mana a unguwanninmu da akwai mutane masu ɗan taɓin hankali ko kuma raunin hankali, masu cigiya. To idan akuyar ka taɓa ce ko kazakka, in ya zo wucewa ta ƙofar yadda sai ya ce to sai ka ɗan bashi ɗan wani abu ko wani abinci ko wani ɗan kwabo ka bashi, ka ce mai kai min cigiya akuyata ta ɓace. Yana tashi daga ƙofar gidanka ya dinga akuyan wane ta ɓace, yana matsa ya je ƙofar wani gida aka bashi kwabo aka ce kai min cigiyan kaza, to nan zai yadda taka akuyan ya fara cigiyan kaza. Idan ya matsa wani ya baya cigiyan zobe, nan zai yadda taka kazar ya ɗau. To da akwai mutanen da su suna jin daɗin labari. Subhanallah, kai ka ce wa'annan mutane suna da wani percentage na rauni akan imani da mala'iku. Za ka tambaye ni me ya haɗa wannan magana da imani da mala'iku? Suna da percentage na rauni akan imani da mala'iku. Inda ka yi na'am la ba'as, inda a ce mutum ya yi imani da mala'iku suna rubuta duk abin da ya ce, da zai dinga jin shakkan abin da zai faɗa. Inda a ce mutum ya yi imani da malfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, da zai dinga jin shakkan abin da zai faɗa. Amma ga mutum yana magana ratatatatatatatata, zaka ce kai, anya wannan yana tunawa akwai masu rubutu kuwa? Anya kuwa inda yana tuna akwai masu rubutu zai iya sakin jiki kuwa? Subhanallah. Wa fi riwayatin, a wata riwayan, kana ya akulu luhuman nasu wa yamshi bin namima. Wannan mutumi wanda yake aman jini da ƙazanta yana cin naman mutane ne, yana annamimanci. Thumma yuqalu lilladhi ya'kulu lahma, Sai kuma a tambayi wanda yake cin naman jikin shi, yana cizgan naman jikin shi yana ci. Ma balul ab'ad, a tambaye shi kuma me ya same shi. Qad adha'na ma ala ma bina min al adha, ce ya cutar da su akan cutar da dama suna cikinta. Fa yaqulu, sai ya ce innal ab'ada, lalle shi ɗin nan kana ya akwai luhuman nasi, yana cin naman mutane ne, ya'ani bil ghiba, yana gulma. Duk wanda yake gulma hakan nan za a azabtar da shi da irin wannan azaba. Wannan ƙarshen wannan hadisi kenan. A duk da yake malamai sun yi magana akan shi, Shufai ibn Mati' sun yi magana akan cewa tabi'i ne ba sahabi ba. To idan tabi'i ne ba sahabi ba kenan hadisin ya zamo hadisi mursali, tunda shi Shufai ibn Mati' tabi'i ne, hadisin ya zamo hadisi mursal kenan. Kamar yadda mai Baiƙuniya ke cewa wa mursalun ma fihi sahabiyu saqat wa qul gharibu ma rawa rawin faqat, to shine mursal. Fa nas'alullah al'afwa. Malam ya ce muna roƙon Allah ya shafe zunubanmu. Al'afu kenan, ma'anan al'afu ya zama na zunubin da kai an shafe ba shi. Bambancin shi da gafara bi ma'ana satara. Shi al'afu shi yasa cikin addu'an in mutum ya dace da Lailatul Qadr, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ba ce Allahumma innaka ghafurun ba tuhibbul maghfirata faghfirli, a'a afuwun ne. Ita al'afu in Allah ya maka afuwa ka haye, afu kenan. Ma'ana a littafin ka ba fa laifin, babu ne ba kai ba ai, al'afu kenan. Da akwai kunya ranar da Allah zai tsara mutum ranar tashin kiyama yana a ta'alamu zamba kaza, a ta'alamu zamba kaza, sai ka ji kaman ka nitse a ƙasa. To shi in aka yi maka afuwa ba ma maganan a ta'alamu, shi afa bi ma'ana mahani, ba kai laifin ba ne, an goge, an yi kiliyarin ɗinka. Kuma Allah baya gori, ba zai dawo ya ce maka ai ka taɓa yi. In dai aka yi maka afuwa to ka haye. Shi yasa Aisha radiyallahu anha, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ƙaunarta, ta ce ya Rasulallah, inda Allah zai datar da ni Lailatul Qadr me zan roƙa? Ya bata kalma ɗaya kawai, ki roƙi Allah afuwa. Wallahi idan Allah ya ba deleting ba ne, ya formatting ɗin disk ɗinka na zunubai, wallahi ka haye. Eh, an riga an yi formatting ɗin shi, babu ne kaka bakai ba ne ba fa baka yi ba ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya karɓi rayukanmu, Allah ya mana afuwa ga dukkan zunubanmu. Allah ya datar da mu a ƙarshen rayuwanmu, kar mu tafi da zunubi ko ɗaya lahira. Allah mai iko ne ya mana afuwa gaba ɗaya, ya share ba mu yi ba ne ma kawai. Ranar lahira kawai sai dai mu shige aljanna da tikitinmu wanda yake kilin. Wal'afiya, malam ya ce muna roƙon Allah kuma ya kiyaye mu bimannihi, da baiwar Allah, wa karamihi, da karamcin shi, innahu arhamur rahimina, Allah shine mafi jin kan masu jin kai. A kafin mu karanta mau'iza, ban sani ba yadda tsarin yake, za a kira sallah ne mu karanta mau'iza din sai a yi ikama, ko yaya tsarin ya fi dacewa?
Ana kammala ne gaba ɗaya sai
Gaba ɗaya? Na'am, in an kira sallah sannan sai a addu'a? Na'am, in an kira shi kenan. To la ba'as. To am ukammil aw ukammil aw hana alwaqtu?
Baitukan ne gaba ɗaya za a yi ko?
Ga ai ba suna da ai nan da nan baituka saukin fassarawa gare su. Na'am. Na'am, mau'iza. Malam ya ce ga wa'azi game da wannan laifi na rashin kulawa da tsaftace kai daga fitsari. Ayyuhal abidu tadhakkaru, ya ku bayin Allah ku tuna kuwa astu. Fi masari'il ladina sabaqu, ku tuna da mutuwan waɗanda suka gabace ku. Wa tadabbaru, ku tunani fi awaqibihim, a ƙarshen su, ainan talaku, ina suka tafi. Wa alamu, ku sani, annahum qad taqasamu, ka sani cewa lalle mutane sun rarrabu, kisman kisman, waftaraku, sun rabu firqatan firqatan. Amma ahlul khairi, akwai ɓangaren kismi da firka na ahlul khairi, fasu'idu, waɗannan sun rabauta. Wa amma ahlul sharri, kisim da firka na ahlul sharri, Fashaku, wa'annan sun riga sun taɓe. Fanzur li nafsika qabla an talqa malaqu, ka duba wa kanka tun kafin ka gamu da abin da suka gamu da shi. Wal mar'u, a cikin baiti kenan malam ya ce, wal mar'u mislu hilalin inda matla'ihi yabdu da'ilan latifan thumma yattasiqu yazdadu hatta idha ma tamma aqabahu كر الجديدين نقصا ثم يمتحق. كان الشباب رداء قد بهجت به فقد تطاير منه للبلا خرق، ومات مبتسم جد المشيب به كالليل ينهض في عجازه الأفق. عجبت والدهر لا تفنى عجائبه من راكنين إلى الدنيا وقد صدقوا، وطالما نغصت بالفجع صاحبها بطارق الفجع والتنغيص قد طرقوا. دار لأحد بها الآجال مهلكة وذو التجارب فيها خائف فرق. يا للرجال لمخدوء بباطلها بعد البيان ومغرور بها يثق. أقول والنفس تدعوني لزخرفها، أين الملوك ملوك الناس والسوق؟ أين الذين إلى لذاتها جنحوا قد كان قبلهم عيش ومرتفق؟ أمست مساكنهم قفرا مؤطلة كأنهم لم يكونوا قبلها خلقوا. يا أهل لذة دار لا بقاء لها إن اغترارا بظل زائل حمق. Yace wal mar'u, kaga shi mutum da kake gani, misalu hilalin, kaman crescent ne, kaman jinjirin wata ne, inda matla'ihi, lokacin da ya fito, dan adam zai fito kaman jinjirin wata. Yabdu da'ilan, yana fitowa ne kankani, ba ka ganin shi, kaɗan yake, latifan, bai da kauri, summa yattasiqu wal qamaru idha tasaqa. Allah ya rantsuwa da wal qamar idha tasaqa, da ainihin wata idan ya cika daren 14, to shine summa yattasiqu, sannan ya cika. Haka dan adam yake. Wannan ai aya ce, suratul Rum: Allahu alladhi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba yakhluqu ma yasha. Yazdadu, haka dan adam ke karuwa, hatta idza ma tamma, sai ya gama cika tukunna, a aqabahu karrul jadidaini, kaiwa da komowan dare da rana su ne jadidaini. Kullun gari ya waye sabon yini ne, kullun dare ya yi sabon dare ne, shine aljadidaini. To karru suna ta zuwa da komowa, kullum sai sun zo, sabon dare da sabon yini. A aqabahu, shi zai biyo wa mutum da naƙasan, tawaya, bayan ka ci kaɗin, bayan ka ci kaɗin, to shi kenan sai kuma dare da yini ya biyo ka da tawaya. Summa yamtahiqu, daga nan mutum ya kwaranye. Asalin kalmar mahaka akan ce muhiqat barakatuhu, an tafiyar da albarkashi, amma nan yana nufin mutum ya cika, ya cika, ya cika, ya dawo kuma ya ƙare. Haka ɗan adam yake. Ya ce kana shababu rida'an, ya ce ai ita samartaka da kake gani mayafi ne, ba dindindin yake ba. Kad bahashta bihi, wanda ka yi kyau da shi, kana cikin samartaka ana ganin ka ga ƙarfi, ga izza, ga menene, kana tafiya kana jin baka da matsala. Ya ce faƙat ta tsayara minhu lil bila khiraqu, ya ce saboda tsufa, tsufa za ta zo maka, wannan mayafin na samartaka zai zamo khiraq, kyalle, jam'un khirqa. Wa mata mubtasimun jaddal mashibu bihi, ya ce hakan nan mutum zai mutu bayan ya taso a matashin shi yana jin ƙarfi da tufafin samartaka, har ya zo ya tsufa tufafinsu ainihin rididdige, hakan nan zai mutu yana murmushi. Jaddal mashibu bihi, jadda bi ma'ana ishtadda, furfura ta kunno me, ta yi tsanani. Menene waƙa shawa'ibi shayyab kenan. Furfura ta riga ta auko me. Kallaili yanhadu fiya ajazihil ufuqu, ai ka ce kaman dan adam kanshi kaman dare ne wanda yake tashi a ƙarshen shi kaga gari ya waye. To wayewan garin nan shine furfurarka, kana cikin duhun kanka, ma'ana kaman dare, gari ya waye, furfura ta zo. Mala ya ce ajibtu, ina matuƙar mamaki, wadda haru la tafna ajaibuhu, shi zamani abun mamakin shi bai karewa. Ina mamaki min rakini na ila duniya, Game da mutanen da suka karkata zuwa ga duniya, wa qasdiqu, bayan fa an faɗa musu gaskiya. Wa talama nughisat, ya ce so nawa muna gani abu ya yawaita ana gurɓata wa mutum, mutum yana cikin jin daɗi da lafiya sai ka ga rashin lafiya ta zo ta gurɓata lafiya. Yana da ƙarfi rashin ƙarfi ya zo, yana da dukiya rashin dukiya ta zo, ana yi da shi a zo lokacin da ba a yi da shi. Hakan nan rayuwa ta gada. Nughisat, ta gurɓata, bil faji'i sahibaha, hakan nan rayuwar nan take ɓata wa ma'abocinta bil faji'i, da sudden abu, ma'ana alfaja abin da ya faɗo fuja'atan, faji'a abin da ya faɗo mai bi tariqil faji'i, da ainihin guduma wacce take kwatsam wani abu ya faɗo wa mutum. Wattalgisi shine can nughisat, abin da yake gurɓata jin daɗin mutum. Qatturiqu, an ƙwanƙwashi mutane da wannan, haka rayuwa take. Darun, gida ne, la'ahadun bihal ajalu mahlakatun, gida ne wanda duk mun tabbatar da cewa da akwai alkawari na ajali yana nan tafi wanda kowa zai halaka. Wa duk tajaribi fiha, waɗanda suke da experience tajarub suka gwada suka gaya duniyan take, kha'ifun, duk wanda yake da experience a tsorace game da duniya. Fariqun, shi ma kha'ifun ne, fariq tsoro, shi ma yana cikin tsoro. Ya rijali lamakhdu'in bi batiliha, ya ce yana mamakin mazajen da suka yaudaru da ƙaryan duniyan, ba'adal bayani, bayan bayani da aka yi musu, wa magarurin biha ya siƙu, malam yana mamaki da wanda ya rudu yake amincewa da duniya. Aqulu, ina faɗa muku, wan nafsu tad'uni li zakhrafiha, a yayin da rai take kira na zuwa ga ƙyale-ƙyalen duniya, to ina faɗa muku, ainal muluku, ina sarakunan duniyan da aka yi, mulukun nasi, wanda sun mallaki mutane masu hankali, sannan kuma wasu waƙu sun mallaki gama gari 'yan abiyarima a shakiɗi. Asuwaƙu jam'in suƙa, suƙa shine ya zo a hadisin Sayyida Aisha ta ce kaifa yuhlaku wa fihim a aswaquhum wa man laysa minhum. Aswaqu ɗin nan ba kasuwa bace, jam'in suƙatu ne. Asuqatu su ne daga kalman saƙa, ya kaɗa ya kora. Akwai wanda shi in sarki zai fita kawai zai bi shi ne, wai ina sarki zai je, wallahi mun dai ga ya fito kawai. Su yan abiyari ma a sha kiɗi ne, su ne a suƙatu. Malam ya ce ina sarakunan mutane da waɗanda suka mallaki kowane irin mutane da masu hankali da yan abiyari ma a sha kiɗi, ina sarakunan su suke? Aina alladhina ila ladhatiha janahu, ina waɗanda suka karkata zuwa ga daɗin duniya. Qad kana qablahum aishun wa murtafaqu, ai tun kafin su zo su ma an riga an yi rayuwa, wa murtafaqun kuma an yi hutu, an huta. Duniya na akwai 'yan hutu tun kafin a zo, tun kafin zamaninmu an yi hutu. Amma duk hutun mutum kuma sai ya tafi, babu wanda hutun shi zai sanya ya daɗe. Shine almurtafaq, duk wani abu na hutu na jin daɗi, daidai da fulo ana kiran shi murtafaq. Duk wani abu da zaka ji daɗi ka huta da shi ana kiran shi murtafaq. Amsat masakinuhum, wayannan mutane da suka ji daɗin duniya, mazauninsu ya wayi gari kafaran ya zamo kufaye, babu kowa a wurin, mu'attalatan, babu kowa, an rabu da su, babu kowa a wurin, ya wofinta, shine mu'attala, wofintacciya. Ka annahum lam yakunu, kai ka ce ba a yi wa'insu mutane ba a wurin nan, qabalaha khuliqu, kaman ba a halicce su ba. Ya ahla ladzati darin, ya ku wanda kuke jin daɗin gidan da la baqa alaha, ba ta wanzuwa. Inna iktiraran bi zillin za'ilin, lalle ruɗuwa da inuwa mai gushewa hamakun wauta ne. Wannan shine ƙarshen wannan kabira ta as-sadisa wa thalathuna ko? Insha Allah idan Allah ya nuna mana rana mai zuwa, rana ita yau, sai mu tashi al-kabiratu sabi'a wa thalathuna, ar-riya'u kenan. Zan so na gani idan muka zo rana mai zuwa na ga aimin tambayoyi cikin baitukan nan da na karanta, na ga wani ya ɗan yi alama, ya zo ya ce to kalma kaza ya meye ma'ananta, na manta. To ana nazari kenan. Amma ba su da littafi? A'a, to in gaskiya kam. A to gaskiya, to muna so mu ga ran Asabar mai zuwa Muna so mu ga mutum nawa za su zo da littafan. Zan yi tambaya a ranar insha Allah. Duk mai littafin shi a yanzu dai, mai littafin shi na kan shi wanda ba na masallaci bai ya daga mu gani. Sai ni? Yawwa, to auto ɗaya, ni ne na ɗaya, biyu, uku, Malam Musa na uku. Mu uku ne kaɗai? Inna Allah witrun ne, malam yuhibbul witra ba. Ina gani sun karanta hadisi ne. Yau sai sati mai zuwa, to Allah sa ranar sati mai zuwa mu samu ko 13 ne. Ai bai da tsada, yau ce ko ₦500 ko bakwai ba zai kai 1,000 ba nake tsammani. Ba na tsammanin zai kai 1,000. To kuma littafin akwai wa'azi sosai, yana da kyau idan muka karanta, ko baka riƙe fassaran ba duka, idan ka koma gida ka ce wa iyali, to yau a cikin Kitabul Kaba'ir mun yi magana akan a kiyaye fitsari. Wannan wa'azin da muka yi kadai, ko kalman nan ka faɗa mata kadai ya isa. Daga nan kuma a ci gaba da harkan duniya, amma dai kai ma kai wa'azi. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu da abin da muka karanta. Malamanmu da suka karantar da mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ji kan waɗanda suka rasu daga cikinsu, waɗanda kuma suke da rai, Allah ya ƙara musu lafiya da tsawancin kwana mai albarka, da mu da su baki ɗaya ƙasarmu Najeriya. Allah ya mana albarka a cikin wannan ƙasa. Shugabanninmu Allah ya ƙara musu basira da sanin ya kamata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damuna mai albarka. Mu yawaita addu'a, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Kar mu sakankance kawai mu ce ai damunan ta matsa ne. In Allah ya ci gaba da matsar da ita, za mu gane kuranmu. Eh, ƙwarai, lokaci na matsawa haka ne, amma mu roƙi Allah damuna, mu roƙi Allah, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya yaye mana bakin cikinmu da damuwarmu, Allah ya biya mana basussukanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu, Allah ya albarkace mu a cikin dukkan abubuwan da muke yi, Allah ya shirye mu, ya shirye matanmu da zuriyarmu, ya daidaita mana ƙasanmu, ya ba mu tsaro da kwanciyar hankali da arziki mai yawa, kuma ya amfane mu da abin da ya azarta mu da shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.